Kenan. So wannan aya da kuke gani, duk wani mutum da kake so ka jawo hankalinsa zuwa gurinka, irin wannan aikin ba kasafai na cika ba da su ba. Duk wani mutum da kake so ka jawo hankalinsa ya dawo gurinka, wanda da kuna wata mu'amala kuma ya janye. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da yayi aka Allah ya umarce shi da ya hijira daga Makka zuwa Madina. To lokacin da zai bar Makka, aka ce ya waigo, ya ce, ya Allah, ka fitar da ni daga garin da na fi so, Allah ka kai ni garin da kake so. So aka ce a take mala'ika Jibril ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ayar innal ladhi farada alaikal qur'ana laraduka ila ma'ad. Ma'ana dai wannan ayar ta ce Allah nan da ya saukan maka da alqur'ani zai dawo da kai zuwa ma'alƙawarta. Ma'ana garin nan da aka fitar da kai daga shi, Makka ɗin nan, Allah ya ma alƙawari zai dawo maka da ita. Zai dawo maka da ita, zaka dawo. Tun ba a fita ba Allah ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan alƙawarin. Qur rabbi a'lamu man ja'a bil huda wa man huwa fi dalalin. Ka gaya musu ya Rasulullah cewa Ubangiji na shine wanda ya san wanda ya zo da shari'a da wanda yake kan ɓata mabayyani. So abin da aka gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. So wannan aya da kuke gani, duk wani mutum da kake so ka jawo hankalinsa zuwa gurinka, irin wannan aikin ba kasafai na cika ba da su ba. Duk wani mutum da kake so ka jawo hankalinsa ya dawo gurinka, wanda da kuna wata mu'amala kuma ya janye. Kai ko a tsakaninku an yi baran-baran, an yi baran-baran tsakaninka da shi, wanda ka fidda rai da tsammani cewa zai dawo. Miji ne, ɗan uwa ne, a'a manemi ne ya zo neman auren ki ke mace, ya tafi aka yi baran-baran kike so ya dawo. Miji ne ya sake ki kike so ya dawo, a'a kai ne matarka ta fita kake so ta dawo, mai gidanka ne kake so ku dawo mu'amala, a wani kastoman ka ne da kake jin daɗin mu'amala da shi ya tafi kake so ya dawo. Ai dai an fahimta, ba sai na yi ta lissafi ba. To yanzu kenan zo ka ji wannan bidiyon. Za ka karanta wannan ayar ƙafa 41 duk dare bayan sallar isha, haka bayan sallar asuba, ƙafa 41, 41. To in son samu ne ka samu hotonsa a gabanka kana karantawa a kai, ma'ana ka ɗau hotonsa ka riƙe kana karanta ayar a kai, in hakan ya samu. In hakan bai samu ba, ka dinga halarto shi, ko a waya hoton yake ka sa kana karanta kana kallo. To za ka na karanta ita wannan ayar innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad qur rabbi a'lamu man ja'a bil huda wa man huwa fi dalalin mubin. Ka karanta 41, sai ka karanta wannan addu'ar ƙafa 7. Allahumma rudda alayya, Allah ka dawo min da fulana ibn fulanata, wana dan wance, ki faɗi sunansa ko ka faɗi sunansa da sunan mahaifiyarsa, bin fulan dan wani. An fahimta. Allah ka dawo min da Abdullahi ɗan Aishata ɗan Zaidu. An gane, Aishata mahaifiyarsa, Zaidu mahaifinsa. An lura ga kuma sunansa. In baka sani ba to sai ka faɗa Allah ka dawo min da wane kawai, tunda baka san sunan mahaifiyar tashi ba, ko baki san, ba a san sunan mahaifiyarta ba. An fahimta. Allahumma rudda alayya fulana ibn fulanata bin fulan. Allahumma rudda alayya Abdullahi bin Aishata bin Zaidin. An fahimta. Kama radatta Musa ila ummi wa radatta Yusufa ala abihi Yaquba wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. To kafa 7 za ka karanta wannan duk bayan isha, zai dawo komai hatsaniyar da kai da shi insha Allah ta'ala. Za a saka addu'ar a channel, za a saka link a ƙarƙashin wannan bidiyon. Allah ya datar da mu. Assalam.